أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato, kamar yadda muka ji Arama ya karanto mana ayoyi guda uku, kamar daga aya na 81 zuwa ga 82 a cikin wannan sura, zuwa ga 83 a cikin wannan sura ta Ali Imran. Wayannan ayoyin suna bayanin alƙawuran da Allah ya ɗauka tsakanin shi da annabawa cewa za su taimaka wa juna kuma za su gaskata wa juna. Allah ta'ala yana cewa, wa idh akhadha Allahu mithaqal nabiyyin, ka ambata musu lokacin da Allah ya ɗau, ya karɓi alƙawari da annabawa, lama ataitukum min kitab wa hikma, cewa duk abin da na baku na littafi da fahimtar addini, thumma ja'akum rasulun, sa'annan wani manzo kuma ya zo muku, musaddiqun lima ma'akum, yana mai gaskata abin da ke tare da ku na shari'a na littafi, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, cewa lalle lalle za ku ainihin imani da shi ku kuma taimaka masa. Qala, Allah ta'ala ya ce musu, a aqarartum, shin kun tabbatar? Suka ce, eh, mun tabbatar. Wa akhadhtum ala dhalikum isri, kun karɓi alƙawari na mai ƙarfi akan haka? Suka ce, eh. Qalu aqararna, suka ce mun tabbatar ya Ubangiji. Qala, Allah ta'ala ya ce da su, fashhadu, ku yi shaida kan al'ummominku, ku nuna ma al'ummanku irin wannan alƙawarin na cewa za su taimaka ma annabin da ya zo bayan ka, kai a wannan annabin, ko za su taimaka ma annabawan da suka biyo bayan ku. Fashhadu, kuma ku yi shaida akan wa'annan al'ummomin, wa ana ma'akum min shahidin, ni na tare da ku cikin masu shaida. Faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya bada baya bayan wannan alƙawarin, fa ulaika humul fasiqun, wa'annan su ne tsantsan fasikai. Afa ghayra dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah suke nema? Walahu aslama man fis samawati wal ard, alhalin kuwa duk wanda ke cikin sama da ƙasa ga Allah ya miƙa wuya, tau'an wa karhan, ta hanyar wato biyayya ko ta hanyar tilas, wa ilaihi turja'un, aw wa ilaihi yurja'un, gare shi za a mai da su ko kuma gare shi za a mai da ku gaba ɗaya. Wayannan ayoyi da ayoyin da suka wuce tun farkon sura har zuwa nan, wato suna bayani ne, bare ma ayoyin da ke bayanin irin wato yaudara na Yahudawa da suke yi ta hanyar cancanza littafin Allah da juya masa ma'anoni. Wayannan duka tare da juya ko canza sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ke cikin littafinsu. Duk wayannan ayoyin manufa da koro su shine a ɗora su Akan imani da Allah subhanahu wataala da karɓan manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da imani da shi da tabbatar da wannan annabcin. Wannan ayan da aka ambata kuma tana ƙara tabbatar, wato kafa musu hujja, tana ƙara kafa musu hujja akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne daga Allah, ta inda ba kansu kawai ba ma, har manzannansu Allah ya ɗau wannan alƙawuran da su cewa idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, za su ainihin taimaka masa. To shine Allah ta'ala ke cewa, ka ambata musu ya Muhammad, lokacin da Allah ya karɓi alƙawura daga dukkanin annabawa cewa duk abin da aka ba su na littafi da hikima, ko yaya suka kai da ilimi, sai wani manzo ya zo musu yana dacewa da kuma abin da suka zo da shi, yana gaskata abin da wannan annabin ya zo da shi, za su taimaka mishi kuma za su yi imani da shi. To wannan, in ji Ibn Kathir ya ce, a nan Allah madaukakin sarki yana magana, yana wa mai musantawa, mai musu ga mai musantawa wanda ya nemi, wato yana tuna musu cewa ga alkawarin da ya ɗauka ga annabawansu tun zamanin Annabi Adam zuwa kan Annabi Isa alaihi salam, cewa duk abin da Allah ya ba wani daga cikinsu, su annabawan, na littafi da fahimtar addini, ko iyaya matsayin shi ya kai, ana cikin haka shi wani manzo ya zo a bayan shi, lalle lalle ne alkawarin shi ne za su yi imani da wannan annabin, za su taimaka mishi. Wannan kuma yana taimaka ma wannan annabin ya samu shuhura cikin lokaci kaɗan, saboda shi annabin zamanin da yake nan kafin zuwan na biyu ɗin, farin jinin shi ko sanayyan shi ko shaharan shi yana taimaka ma shi wannan annabi na biyu ya samu sauƙin shahara, shi ma a karɓi manzancinsa. Saboda haka Allah madaukakin sarki shi karɓi alkawarin annabawan nan duka cewa kowane annabi zai biyo bayan kai annabin da ke kai, ya kuma zo da shari'an da ke gaskatar da naka shari'an, to lalle lalle za ku yi imani da shi kuma za ku taimaka masa. Wannan yana kuma abin da shi wannan annabin zamanin ko na farkon yake hannunsa na ilimi da annabci, yana wato bai hana shi imani da wancan annabin, bai hana shi imani da sabon annabin. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa, wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin, ko kuma lama atainakum min kitabin wa hikma, cewa duk abin da muka baku na ainihin littafi da fahimtar addini, she wani manzo ya zo daga baya, thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Nan da ya ce qala a aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri, an fassara kalmar isri da cewa mithaqi ash-shadid al-mu'akkad, alkawari na mai tsanani, wato mai tsanani sa'an nan kuma abin karfafawa. Qalu aqrarna, wannan annabawa suka ce, eh ya Ubangiji, mun tabbatar, mun ɗauki wannan alkawarin, haka za mu yi. Qala, sai ya ce, fashhadu, ku yi shaida akan al'ummominku. Nan ne wasu malaman suka ce da Allah ya ɗau alkawari da wayannan annabawan, sai ɗora musu cewa za su sanar da al'ummominsu cewa ko a bayansu ko a zamaninsu in wani annabi ya zo, to za su kama mai, su mara mai baya, a tafi tare. Saboda manzanci na Allah subhanahu wataala, addinin Allah tun farkon fari addini ɗaya ne, shine musulunci. Shine aka rawaito hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib da dan babbansa Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce, ma ba'atha Allahu nabiyyan min al-anbiya, Allah bai taba aiko wani annabi daga cikin annabawa ba, illa akhadha alaihi al-mithaq, shi dai Allah ya ɗau alƙawari da shi, la in ba'atha Muhammadan, cewa idan ya aiko Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa huwa hayyun, alhalin shi wannan annabin farkon yana da rai, la yu'minunna bih wa la yansurunna, cewa lalle ne zai yi imani da shi kuma zai taimaka mishi. Wa amarahu an ya'khudha al-mithaq ala ummati, sannan kuma ya umarce shi cewa shi ma annabin ya ɗau alkawari da al'ummarsa. La in bu'itha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, cewa idan aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa hum ahya, suna cikin halin rayayyu, La yu'minunna bihi wa la yansurunna, cewa lalle gabaki ɗaya za su yi imani da shi kuma za su taimaka mishi. Inji Tawus da Al-Hasan al-Basri da Qatada suka ce akhadha Allahu mithaqan nabiyyin an yusaddiqa ba'dhum ba'dan. Nan Allah ya ɗau alƙawari da annabawa ne cewa sashi su gaskata sashi. Inji Ibn Kathir ya ce wa hadha la yudadu ma qalahu Ali wa Ibn Abbas wa la yanfi. Wannan maganan da ainihin Hasan al-Basri da Tawus bin Kaisan da Qatada ibn Di'ama as-Sadusi suka ce, maganan sunan bai kore, bai ture ko bai kishi da maganan da su Sayyidina Ali da Ibn Abbas suka yi. Sai kawo mana hadisin Imam Ahmad, ya ce haddathana Abdul Razzaq anba'ana Sufyan an Jabir an Sha'bi an Abdullah bin Thabit qal, ya ce ja'a Umar ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ne zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa qala ya Rasulullah, shi ce ya manzon Allah, inni marartu bi akhin li min Quraiza, na shige a wurin wani dan uwana cikin Yahudun Bani Quraiza, fa kataba li jawami'a, shi rubuta min wasu ainihin matattaran maganganu a cikin littafin su na at-Taura, min at-Taurat. Ala uriduha alayka ya Rasulullah, ko in nuna maka abin da ya rubuta min? Qala, mai ruwaya ya ce fataghayyara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nan take shi huskan manzala sallallahu alaihi wasallam ya canza, ya ɓata rai. Qala ya Abdullahi, qala Abdullahi ibn Thabit, mai ruwaya Abdullahi dan Thabit ya ce fa qultu lahu, sai na ce masa, ma'ana na ce ma Umar, ala tara ma bi wajhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, baka ga abin da huskar manzala sallallahu alaihi wasallam yayi ba, baka ga irin yadda ya ɓata rai ba? Fa qala Umar, shi Sayyidina Umar nan take ce radina billahi rabban, mun yadda da Allah shine ubangijinmu abin bautanmu, wa bil islami dinan, mun yadda da musulunci shine addinin mu, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula, mun yadda da Muhammad shine manzo. Qala, daga nan ya ce fasuri an Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, shi aka yayi manzo sallallahu alaihi wasallama. Wa qala, ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da sarkin da ran Muhammadu ke a hannunsa, law asbaha fikum Musa alaihi salam, da Musa alaihi salam zai wayi gari a cikinku, thumma taba'tumuhu, sa'annan ku bi shi, wa taraktumuni, ku banni, la dalaltum, wallahi da kun bata. Innakum hadhi min al-umam, ku ne rabona, ku ne kasona na al'ummomi, wa ana hadhukum min an-nabiyyin, ni kuma ni ne rabonku, ni ne kasonku na daga cikin annabawa. Ya kuma kawo wani hadisi duka yana ƙara tabbatar mana da cewa dole ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da wasu manzannin, dole ne su mara mai baya, bare ma al'ummomin su. Sai ya ce قال الحافظ أبو يعلى حدثنا إسحاق قال حدثنا حماد عن مجالد عن الشعبي عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasalu ahlal kitabi an shay, kada ku tambayi ahlul kitabi wani abu a cikin addini, fa innahum lan yahdukum wa qad dallu, su ba su iya shiryar da ku alhalin sun bata. Wa innakum imma an tusaddiqu bi batilin, idan suka muku magana imma ku gaskata ƙarya, wa imma an tukadhibu bi haqq, ko kuma ku ƙaryatar da gaskiya. Wa innahu, yanda lamari yake, wallahi, ya ce na rantse da Allah, law kana Musa hayyan, da Musa yana raye, baina azhurikum, a tsakankaninku, ma halla lahu illa an yattabi'ani, ba bai halatta gare shi sai dai ya yi min biyayya. Ya zo cikin wani ruwaya ya ce law kana Musa wa Isa hayyaini, da Annabi Musa da Annabi Isa suna da rai, suna raye, lama wasi'ahuma illa ittiba'i, da ba abin da zai fidda su a gaban Allah, ba abin da zai wadatar da su, ba abin da zai yalwace su sai dai su min biyayya. Saboda haka inji Ibn Kathir ce far Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi shine cikamakin annabawa, da'iman ila yawmiddin, har abada, har tashin kiyama. Wa huwa al-imam al-a'zam, shine shugaba mafi girma. Law wujida fi ayi asrin wujida, da kowane zamani aka same shi, lakana huwa al-wajibu ta'a, da shine zama wajibi a yi masa biyayya, al-muqaddamu ala al-anbiya'i kullihim, wanda yake abin gabatarwa akan annabawa gabaki ɗayansu. Wali hada kana imamuhum lailatul Isra, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shugabance su A daren nan da aka yi Isra'i da shi, lamma ijtama'u bi Baitul Maqdis, lokacin da suka tattaru a Baitul Maqdis. Wa kadhalika huwa shafi'u yawm al-hashr, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban mai ceto a ranan tashin kiyama. Fi itiyanin Rabb li fasl al-qada, a ranan nan da zai tafi ya je wurin manzo Allah subhanahu wataala saboda ba shi daman a yi hisabi. Wa huwa al-maqam al-mahmud alladhi la yaliku illa lah, wannan shine makamin Mahmud wanda bai dace da kowa ba sai shi. Walladhi yahidu anhu ulul azm min al-anbiya'i wal mursalin, wannan makami shine makamin nan da annabawa da manzannai kowanne ke jan jiki daga barin wannan. Kowa aka je wurin shi, mun zo wurinka ka nema mana ceto, tsayuwa yayi tsayuwa, mun gaji, a je a nema mana ceto, a yi hisabi, kowa ya san inda zai tafi. Idan aka je wurin Annabi Adam sai ya ce a'a, ba zan iya ba, ku je wurin wani, ku je wurin Nuh. In aka je wurin Nuh ya ce ba zan iya ba, ku je wurin wani. Haka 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 za su yi har a zo kan Annabi Isa. Annabi Isa ya ce ku je wurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan wurin muka zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ana laha, ana laha. To shine haka za a yi ta yi har kewayen ya zo kan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yakunu huwa al-makhsus bih, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kasance shine wanda aka ainihin ware shi da wannan ainihin hisabin. To haka Ibn Kathir ya kawo athar da hadisai da ke tabbatar da cewa Allah ya ɗau alkawari da ainihin annabawa da manzannai cewa duk wani annabin da ke zamanin shi, shi wani annabi ya zo, in sun dace tare suka zo zamani guda ne, kamar yadda Annabi Musa da Annabi Isa suka zo lokaci guda, to wannan ba matsala dama. Amma in wani haka kuma kamar yadda wato Annabi Lutu da Annabi Ibrahim su ma ba matsala, saboda shi Annabi Lutu dama ba bashi wani littafi ba, kamar Qur'ani bai nuna cewa an bashi littafi ba, amma Annabi Ibrahim shi an bashi suhuf, an bashi wasu takardu na wahayi da sauransu. Idan kuma ya dace annabawan guda ya zo bayan guda, kamar Annabi Musa, Annabi Isa ya zo bayan Annabi Musa, to da Annabi Isa ya zo ya tarar da Annabi Musa akan wannan alkawarin, dole ne shi Annabi Musa ya taimaka wa Annabi Isa a wurin isar da nashi saƙon, saboda asalin addinin ga baki ɗaya asali ɗaya ne, shine abauta ma Allah ɗaya, la ilaha illallah. Sannan kuma a yi imani da ainihin littafin wannan wato annabin, sa'annan kuma a yi imani da ranar lahira. Wayannan asalin ga baki ɗaya babu wani annabin da ya yi saɓani a ciki. Kowane annabi ya yi kira kan imani da Allah, ya yi kira kan a yi masa biyayya, ya yi kira kan a yi imani da ranar tashin kiyama. Wannan su ne asali na addini. Saboda haka addinan nan gabaki ɗaya, duk annabawan nan da manzannan da suka zo suka wuce, ba wanda ya yi da'awan saɓanin abin da wani, dai abin da ya kunshi shari'o'i da hukunce-hukunce da mu'amaloli da zamantakewa tsakanin mutane na yau da kullum, wannan kan akan samu canji. Wani annabi in ya zo yakan yi ma wani shari'an da ya wuce bayan shi gyara, ko ya mai sassauci, ko ya ƙara zafin hukuncin, ko wani abu irin haka nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya zo da addini mafi sauƙi a ciki, ya zo ya ainihin sauƙaƙe ma al'umma nauye-nauyen da ke kansu da wahalhalun da suke fuskanta a cikin shari'o'insu. Saboda haka Annabi Isa da ya zo, kamata ya yi da mutanen Annabi Musa su ainihin mara mai baya, saboda shi Annabi Musa ɗin ya ba mutanen shi labari cewa wani annabi zai zo bayana, in ya zo ku kama mishi, ku yi imani da shi, ku mara mai baya. Haka kamar yadda shi ma Annabi Isa ya shaida wa mutanensa, a bayana an samu wato annabawa makaryata da yawa sun zo su ce kowa zai ce shi annabi ne, amma annabin gaskiya in ya zo ya yaba min, ya biye ma abin da nake kira kai na asali kan tauhidi, ya yi kira kai, ya musu bayani. Duk da haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, wasunsu shi suka yi imani da shi, kamar yadda har gobe muna samu wasun da suka musulunta daga baya suna cewa eh, ai Bible ne ko a Injila ne ya nuna musu hanyar musulunci. Saboda a Injilan zaka je ka karanta inda Annabi Isa ke cewa annabi kaza ya zo a bayana, ga irin sifan shi, ga irin maganganun shi, ga yanda irin yanayi, ga irin addinin shi, ga irin mabiyan shi yanda suke. Saboda haka addinan nan gabaki ɗaya, a cikin wannan karatun muna fahimtar addinai gabaki ɗaya wato kamata ya yi su zamo asali na haɗin kan mutanen duniya, ba asali na ainihin rigingimu da adawa da ƙiyayya ba. A cikin wannan karatun mun karanta cewa annabawa Dole ne su taimaka wa junansu akan alkawarin da suka ɗauka da Allah. Ina wannan yana nuna mana haka malamai masu da'awa, da a ce kana ainihin garinku ko ƙauyenku ko inda kake duka, shi aka samu wani bakon malami shi ma ya zo ya yi da'awa akan aƙida ɗaya, akan asali ɗaya, kamata ya yi ka kama masa, ka ainihin taimaka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almu'minu lil mu'mini kal bunyan, mu'mini da mu'mini kaman gini ne wanda wani ɓangaren ginin yana ƙarfafa wani ɓangaren ginin. Saboda haka ainihin da'awan musulunci da ainihin malamai wato magada annabawa, kamata ya yi a ce mun kama juna, mun taimaka ma juna, mu zamo kaman wato ƙungiyar ƙwallon kafa, team guda ɗaya. Wani na buga number 1, wani na buga number 2, wani na buga number 3, wani na buga haka. Dukanmu nan manufanmu ne mu cimma wato manufa ɗaya, shine mu ci goal, mu cimma manufa ɗaya. Amma sai ka ga bil'aks, wani lokacin za ka je ka samu wani malamin ya baka dama ka faɗi albarkacin bakinka, ka ji wai mai kaje mu ba mu son fitina, ba mu son kaza, ba mu son kaza, yanda za a yi dai ya hana ka isar da saƙonka. Wannan ba daidai ba ne, wannan mummunan hali ne, wannan ya kauce ma gadon annabawan da ainihin muka yi. Allah ta'ala ya ce, ya tambayi annabawan, a aqrartum, kun tabbatar da wannan alkawarin, kun ɗau alkawarin? Sai suka ce eh. Shine ya ce fashhadu, ku yi shaida wa juna, ku yi shaida wa al'ummanku, wa ana ma'akum shahid, ni kuma mai shaida ne akan shaidan da kuka yi da kuma kan tabbatar wanda kuka yi. Na san komai game da ku, ba abin da zai ainihin kauce min a cikin ababen da kuke yi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi daga Anas bin Malik cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yuqalu lirrajul min ahli an-nar yawm al-qiyamah, za a ce ma wani daga cikin 'yan wuta a ranar tashin kiyama, ara'aita law kana laka mithla ma 'ala al-ardi min shay'in akunta muftadiyan bih, da ce kana da za a baka wani abu mai nauyi cikin abin duniya, da za ka iya bayarwa ka fanshi kanka da shi a yau ɗin nan ran kiyama? Qala fa yaqulu na'am, she mai shi ya ce eh. Fa yaqulu Allah, shi Allah ta'ala ya ce masa, qad aradtu minka ahwan min dhalik, na nemi abin da yafi sauƙi kan wannan da kake nema din. Qad akhastu alayka fi zahar abika Adam, na ɗau alkawari da kai a lokacin kana bayan ubanka Annabi Adam, Allah tushrik bi shay'an, cewa ka kaɗa ni da wani, fa abaita illa an tushrik, she kaki, she dai she kai shirkan. Wannan da ya ce faman tawalla ba'da zalika, wanda ya ba da baya, wato bayan an kulla wannan alkawarin, mana ya ba da baya, ya ki yadda, ya ki biyayya ga wannan alkawarin, ya ki tabbatar da wannan alkawarin, shine tawalla ɗin nan. Wattakhadha ad-din adatan lit-tafriq wal ada, ya maida addini ya zamo wato wani makami ne na rarraba kan jama'a, na ainihin sa kiyayya. Wanda ya maida addini ya zamo makamin kiyayya da sa gaba tsakanin mutane, bai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabin ƙarshen zamani da aka aiko ba, wanda shi wannan annabin ƙarshen zamanin yana gaskata abin da ya shige, abin da wato addinin da ya wuce kafin nashi, kuma yana shaida akan manzancin da suka wuce, yana kuma shaida akan littattafan da suka wuce, kamar yadda ainihin ahlul kitabin zamanin manzala sallallahu alaihi wasallama suka yi masa, ba su yi imani da shi ba. To wa'annan kuwa su ne irin wasu ana ce musu almutamarriduna min al-kuffar, masu taurin kai cikin kafirai, wanda suka fita daga barin alkawarin Allah, suka warware alkawarin shi. Idan addini ya kasance dukkan addinai kama daga da'awan Annabi Nuhu har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun kasance addini ɗaya ne, manzannan nan kuma dukkansu sun dace akan asali ɗaya kamar yadda Allah ya bayyana, to me yasa Ahlul kitabi za su yi inkari, za su yi musun annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Shine ya ce nan, afa ghayra dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah suke so su bauta ma Allah da shi? To babu wanda Allah ya ce afa ghayra dinillahi yabghun walahu aslama man fis samawati wal ard, alhalin duk wanda ke cikin sama da ƙasa ya ainihin miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Ya ce faqad khada li hukmi Ahlus samawati wal ard, alhalin mazauna sama da na cikin ƙasa duka sun ainihin kankar da kai ga hukuncin Allah. Kowane mahaluki ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, in ma Ta hanyar an halicce shi ne akan wani tsarin da bai iya fita daga barin wato bauta ma Allah, ko yana so ko baya so. Wasu malaman suka ce ai ko lokacin da kafiri zai kwanta, kafin ya kwanta, in yana tsaye, kafin ya kai ga kwance ya yi ruku'i, sannan ya gurfana. Wannan duka bautan Allah ne da gabobin jikinsa ke yi, wanda ba shi lada tunda bai so haka ba da ransa, bai yi niyyar haka ba. Amma akan dole gangan jikin sun biye ma Allah, sun kankar da kai ga Allah. Wasu kuma suka ce kamar ruwayan Kalbi ya ce, kamar ruwayan ya zo da ruwayan Kalbi ne ya ce inna Ka'ab ibn al-Ashraf wa ashabahu ikhtasamu ma'a nasara. Ka'ab ibn Ashraf ba Yahude da wasu nasara suka yi jayayya, suka yi gardama, sai suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, suka ce ayyuna ahaqqu bi din Ibrahim, wane ne a cikin mu ya fi cancanta ga addinin Annabi Ibrahim? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musu kilal fariqain bari'un min dini, dukkanin ku bin kun barranta da addinin Annabi Ibrahim, saboda addinin Annabi Ibrahim inda akan shi kuke da kun yi min biyayya, amma rashin bina kun rabu da tsarin Annabi Ibrahim. Shi suka ce mai ma narda bi qada'ik, ba mu yadda da wannan hukuncin da kai, wala na'khudhu bi dinik, ba mu kuma bin addininka. Fa nazala, shi Allah ya saukar da aya afa ghayra dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah suke nema? Wannan ayan aka ce ayoyin da ke kama da shi shine kamar da Allah ta'ala yake cewa wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su wa ya halicce su, gabaki ɗayan su za su ce Allah. Haka kuma ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasa, ya hore ainihin rana da wato wata, la yaqulunna Allah, da za su ce Allah. Allah ya kawo hadisin Mujahid daga Ibn Abbas, athar Mujahid daga Ibn Abbas ya ce wai idza istas'aba alayka dabbatu, idza istas'abat dabbatu ahadikum, idan dabban ɗayan ku tayi taurin kai, aw kanat shamusan, ko ta zamo wato mai gudu ba ta tsayawa, falyaqra fi udhni hadhihi al-aya, wa ya karanta wannan ayan afa ghayra dinillahi yabghun walau aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. A taƙaice in za mu haɗe wato bayanan da malamai suka yi gabaki ɗaya ƙarƙashin wannan ayar, sai a ce addini dai na gaskiya shine miƙa wuya ga Allah da tsarkake ma Allah zuciya a wurin bauta. Addinin Allah ɗaya ne. Manzanci da Allah ya aiko annabawa gabaki ɗaya suna kira ne kan wasu asali wato da suka dace a kai, shine imani da Allah da biyayya ga manzannai, sa'annan kuma da imani da ainihin ranar lahira, ran tashin kiyama. Dukkansu kuma sun dace cewa su bayin Allah ne masu kaɗaita Allah da bauta, suna ainihin miƙa wuyansu ga Allah, suna tsarkake wato ibadansu ga Allah subhanahu wataala, sun isar da manzancinsu akan huska mafi cika, wanda ba abin da ya rage ma mutanen duniya illa su rungumi wannan addinan ai ko kuma addinin su ainihin bautata ma Allah akai, su tafi akan wannan tsarin ba da saɓani ba, ba da jayayya ba, ba da gaba ba. Kowannen mu kuma kamata yayi ya bar ainihin al'adun shi na gargajiya, mu kama addinin Allah, littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake shine addinin ƙarshe, dukkanin addinan nan da da'awan da suka yi sun zubu a ciki na sun zubu cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da karantarwansa. Qur'ani kuma ya zo littafi ne da yake gaskata abin da ya shige a gabaninsa na littattafan sama, kuma yana masa shaida. Addinin Allah ɗaya ne, shine bautan Allah shi kaɗai, wanda duk ma'abota zaman sama da waɗanda ke zaune a cikin ƙasa dukkansu sun miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, suna masu biyayya ko ma ba su yi biyayya ɗin ba, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Duk waɗanda ke cikin sama da waɗanda ke cikin ƙasa ga Allah suke wa sujada, ko ta hanyar biyayya ko ta hanyar tilas. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cikin suratul Nahli awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay, shin ba su lura zuwa ga ababen da Allah ya halitta, ya tafayya'u dhilaluhu, wanda inuwansa yana jujjuye, yana wato karkata, anil yamin wa shama'il, ta dama da hagu, sujjadan lillah, ta nema Allah sujada, wa hum dakhirun, suna masu kankar da kansu ba. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sama da ƙasa, min dabbatin, na dabba, Wal mala'ikatu, da mala'iku, dukkan su ga Allah suke sujada, wa hum la yastakbirun, su ba su girman kai. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna ainihin tsoron ubangijinsu wanda ya rinjaya daga samansu da zatinsa da ainihin ƙuduransa. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka umarce su da shi. Saboda haka musulmi ne mumini, wato mutum ne mai miƙa wuyan shiga Allah subhanahu wataala, shi abin da Allah ya ce shi zai yi, wanda kuma Allah ya ce ya bari shi zai bari. A nan akwai wani malami da ake ce masa Abu Muslim al-Asfahani. Malam Abu Muslim al-Asfahani shi a wannan ayan da aka ce Allah ya ɗau alƙawari ga annabawa, ya ce ayan nan shi abin da ya fahimta, ayan nan ana maganan cewa Allah ya ɗau alkawari ne ga al'ummomin annabawa. Shi yana kaddarawa wurin fassarar ayan yana cewa wa idza akhadha Allahu mithaqa umaman nabiyyin, tuna musu lokacin da Allah ya karɓi alkawarin al'ummomin annabawa, ma'ana ba annabawan kansu ba, al'ummomin su. Me yasa malam kace haka? Yace ai saboda ƙarshen ayan Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun, wanda ya ba da baya bayan haka wannan yana daga cikin fasikai. Yace to ya za a ce annabawa sun zama fasikai? Shaka ce a'a, ba haka ake nufi ba. Shi a nashi abin nan fadar yana cewa to wayanda dama ba su, wato Allah ya riga ya san cewa dama kafin annabawan su, annabawan sallallahu alaihi wasallam zo, duk ba su nan a duniya, ya za ya kallafa musu, wato shar'anta musu ko a kallafa musu abin da ba su, wato ba su da rai, za a kallafa musu wani abu. Saboda haka shi a nashi fahimtar ayan nan tana magana ne kan al'ummomi ba kan annabawa ba. Shi aka yi masa raddi aka ce a wannan ba haka ba ne, da annabawan da al'ummomin ake nufi, ana nufin kuma wanda annabin ya zo ya tarar da shi. Ya ce ai lafazin fasiki ne na shi ya mai nauyi. Shi aka ce a annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa la in ashrakta la yahbatanna amaluk, idan kai shirka ayyukanka za su bata. Duk da kasancewan annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi shirkan ba, amma irin wannan ana magana da annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma ana nufi da al'ummansa. Saboda kamar da Ibn Kathir ya kawo hadisai ƙarƙashin faɗan Allah madaukakin sarki taw'an wa karhan, ya ce haddathana Ahmad ibn Nadr al-Askari, haddathana Sa'id ibn Hafs an-Nufaili, قال حدثنا محمد بن محسن العكاشي، حدثنا الأوزاعي عن عطاء بن أبي رباح النبي صلى الله عليه وسلم يتي وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها. شيء أما من في السماوات فالملائكة، وإن ke cikin sammai ɗin nan su ne mala'iku. Wa amma man fil ardi faman wulida ala al-islam, wayanda ke cikin ƙasa kuma ko ke cikin ƙasa su ne wayanda aka haife su akan musulunci. Wa amma karhan, ya ce amma cewa karhan ala tilas, faman utiya bihi min sabayal umam, su ne wanda aka kamo su daga cikin ribatattun al'ummomi a wurin yaƙi, fi salasil wal aghlal, a cikin tsarkoki ɗauraru aka zo da su, daga baya suka musulunta. Yuqaduna ila aljannati wa hum karihun, ya ce ana jan su zuwa aljanna suna ƙi. Waqad warada fi sahih, ya ce ya zo cikin Sahih Bukhari, ya ce ajiba rabbuka min qaumin yuqaduna ila aljannati fi salasil, Ubangijinka yana mamakin wasu mutanen da ake jan su zuwa aljanna a cikin tsarkoki. Wannan yana daga wato cikin hadisan da Ibn Kathir ya kawo a cikin ainihin a cikin ƙarƙashin fassarar wannan ayan. Ya ce wani fassarar kuma an ce kamar Ibn Abbas ya ce walau aslam man fi samawati wal ardi tawan wa karhan, ya ce ai lokacin da Allah ya ɗau alkawari da su a bayan kakansu Annabi Adam kenan. Ya ce wa ilaihi yurja'un, a gare shi za a mai da halitta ga baki ɗaya, shi ya saka ma kowa da aikinsa.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Kamar yadda muka ji ayoyin nan daga bakin Alaramma Ismail, ayan nan tana magana kan imani da dukkanin annabawa da kuma karɓan addinin Musulunci a wurin Allah, mana karɓan ibada a cikin Musulunci. Allah ta'ala ce, kul, ka ce, amanna billah, mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana na Alkur'ani, wa ma unzila ala Ibrahima, da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahima, da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa da Yaqub. Sa'annan wal asbat, da ainihin jikokin Annabi Yaqub wanda suka kasu 12. Wa ma utiya Musa, sannan mun yi imani da abin da aka baiwa Annabi Musa na Attaura, wa Isa, da abin da aka ba Annabi Isa na Injila, wan nabiyyuna min rabbihim, da kuma annabawa gabaki ɗayansu daga Ubangijinsu, mun yi imani da su. Nan an yi wato ataful am alal khas kenan. La nufarriqu bayna ahadin minhum, ba mu ware, ba mu bambantawa tsakanin ko ɗaya daga cikinsu, dukkansu muna imani da su, ba mu imani da wani mu ki imani da wani. Wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne ga Allah. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addini banda Musulunci akan zai bauta ma Allah akai, falan yuqbala minhu, ba a karɓan wannan addinin daga gare shi, wa huwa fil akhirati min al khasirin, shi al akhirah yana daga cikin masu khasara. Nan da Allah subhanahu wataala ya ce qul amanna billahi, ka ce mun yi imani da Allah, wanda ake zance da shi mubasharatan awwaliyan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka ce masa qul, da aka ce masa qul, shi ma sai ya ce qul. Wannan shine ake cewa da uslubut talqini. Ka ce musu ya Muhammad, amanna, da ni da al'ummata mun yi imani, ko kuma ya zamo amanna mun yi imani, shi ya zamo zamirin amanna nunu na ya zamo nunul azama, maganan mai katsaita, mun yi imani, musu Annabi mun yi imani. Ka ce da ni da al'ummata mun yi imani billahi, da samuwan Allah da kaɗaitansa da mulkinsa da ikonsa da kasancewan shi ne mai cancantan a bautata masa. Wannan umarni ne da aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya bayar da wannan labarin ga kansa kuma da al'ummansa cewa sun yi imani. Saboda haka shi ya ce kul, ka ce kai, amma da ya zo wurin ba da labarin shi ce ka ce amanna, mun yi imani. Ya ce sa'an nan mun yi imani da abin da aka saukar mana, shine Alƙur'ani, shine Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kawo. Alƙur'anin kuma ya ce mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma abin da ya kawo na sunna, na hadisai. Allah ta'ala yana cewa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Imam al-Bukhari ya rawaito wani hadisi daga cikin littafinsa, Abdullahi bin Mas'ud ne yake cewa la'ana Allahu alwashimata wal mustawshimata wan namisat wal mutanammisat al mutafallijati lil husn al mughayyirat khalqillah. Ya karanto hadisi cewa Allah ya tsine ma matan da suke ainihin a cin zanzana a jikinsu, masu feke haƙoransu, masu da masu yi da masu neman a yi musu. Alhadis ya koro wannan hadisin. She wata mata da ake ce mata Ummu Ayyub, mahaddaciyan sahabi, sahabiyya, ta ce me kake faɗin nan? Ka ce Allah ya ce, ni na karanta tun Bakara har Nasi, ban taɓa ganin irin wannan ayan ba. Sai ya ce mata an ko kin karanta to kin gani. Sai ta ce masa a ina Allah ya faɗi haka? Sai ya ce mata baki karanta cewa Allah ya ce wa ma atakum rasul fa khudhuhu ba, abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi ba? Saboda haka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kaman abin da Allah ya zo da shi ne, shi dai ba a karanta shi wurin ibada kamar da ake karanta Qur'ani a cikin a wurin ibada. Saboda haka Ga masu ikirarin cewa su wai Qur'aniyin, ai Qur'anin da kanshi da ruwayoyin hadisai suka tabbata. Hadisan nan su suke rawaito mana aya kaza ya sauka, sha karanta aya, aya kaza ya sauka, sha karanta aya. So daga wanda ya ce shi bai bin hadisai, bai jin Qur'ani ya ishe shi, to wannan ƙarya yake yi. Saboda Qur'ani da kanshi hadisan suka rawaito Qur'ani ya sauka wuri kaza, aya kaza ya zo wuri kaza. Bayan haka she mu tambaye shi, to kana ma sallah? Idan mai shi ya ce yana sallah, da me yake sallah? Ya yake sallah? Don Qur'ani da cewa ya yi sallah, amma bai ce a yi azahar raka huɗu, a yi magaruba raka uku, la'asar raka huɗu, asuba raka biyu. Qur'ani bai zo da wannan bayanin ba. Sannan Qur'ani bai gwada abubuwan da za a karanta cikin sallah tun farko har ƙarshe ba. Dukkan wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Saboda haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ganna sallah. A wurin aikin haji Allah ya ce mu yi aikin haji. Yaya ake aikin hajin? Ina ake ɗaukan wato ihrami? Ina ake niyya? Ina ne miƙati? Ina ne ya ake yi har a gama aikin? Wannan duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Yana kuma cewa li ta'khudhu anni manasikakum, ku karɓi ibadunku na aikin haji a wurina, ku koya. Da Allah ya ce a ba da zakka, Qur'ani bai gwada gwargwadon kuɗin da za a da zakka a ciki ba. Hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su suka bayyana wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da Alqur'ani don ka bayyana ma mutane, kai musu bayani abin da aka saukar musu. Saboda haka duk abin da ya shafi rayuwar ɗan adam tun farkon fitowan shi daga mahaifan uwar shi, hadisai sun yi bayani yadda za a tarbe shi, yadda za a yi mu'amala da shi har a rene shi har ya girma. Yanzu kai da kake cewa ba za ka saurari hadisai ba, Qur'ani ya ishe ka, ƙarya kake yi. Saboda tun farkon fitowanka a duniya da hadisan na kai ta mu'amala da kai, aka rene ka, aka baka ilimin, har kake ganin yau kai kafi ƙarfin hadisai, ba za ka karɓi hadisai ba, Qur'ani ya ishe ka. Wannan ƙarya ce. Da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aiko shi ne da addini kamil mutakamil ta kowane ɓangare. Amma Qur'ani shi zai kawo maka, yana kawo maka shi ne a dunkule. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana maka shi, ya fayyace maka shi. To kai da kake cewa Qur'ani kawai zaka ji, to Qur'anin ma ya ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajar bainahum. Allah ya yi rantsuwa da kanshi ya ce na rantse da Ubangijinka kai Muhammadu, ba za su yi imani ba, ba muminai ba ne, ba su yi imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajar bainahum, hashe sun tabbatar da kai, sun aje ka a matsayin mai hukunci a cikin abin da ya gudana a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kuma ba su jin wani damuwa a cikin ransu, mimma qadait, cikin hukuncin da kai, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya. Saboda haka rashin bin sunna yana tabbatar da cewa rashin imani ne, kamar yadda ayan nan ya tabbatar. Sannan Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah, lalle ya bi Allah. Ina zaka samu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba cikin hadisansa ba? Amma wannan fikiran fikira ce ta khawarijawa, ta rawafid, tun farkon tun da can. Saboda haka da inji Umar bin Abdulaziz yake ce mu, ya rawaito hadisin wani Imran bin Hussein yake ce ma wani, ka ce kai Qur'ani kawai zaka bi, to ya zaka yi sallah? Yaya zaka yi sallah? Kana sallan ma? Saboda haka wannan mummunan fahimta ne. Wannan magana yana nan da dadewa, wanda ba su samu nasara ba, makiya musulunci suka dasa wannan a cikin addini, ba su samu nasara ba. Saboda haka kai da kake ikirarin kai musulmi ne yanzu, ka janye, saboda wannan fikiran ba fikiran mutanen kirki ba ne, fikiran makiya addini ne. Tun a da can suka kawo suka dasa a cikin wannan addini saboda su wargaza shi. Musulunci bai yiwuwa sai an haɗa da Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mun yi imani da Allah da abin da aka saukar mana, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana. Wata ayan yana cewa qulu amanna billahi, ku ce ku duka kun yi imani da Allah, amanna billahi, mun imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar zuwa gare mu, annabi mu ya kawo mana. Mun ga cikin wannan ayan ya ce wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana daga sama ya zo Qur'ani. Can kuma ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, ku ce mun yi imani da Allah da abin da aka saukar zuwa gare mu, ma'ana abin da aka saukar ma annabin mu, shi kuma ya kawo mana, mun yi imani da shi.
Sannan mun yi imani da wahayin da Allah ya ma Annabi Ibrahim, mun yi imani da wahayin da Allah ya ma Annabi Ismail da Ishaqa da Yaqub da zuri'an Annabi Yaquba, su ne al-asbat, jikokinsa. Saboda haka gundarin abin da aka saukar, madmunin abin da aka saukar wayannan annabawan gabaki ɗaya abu ɗaya ne, shine wahayi zuwa ga ayi kira zuwa ga Allah, a bauta ma Allah shi ɗaya. Allah subhanahu wataala yana cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuh wan nabiyina min ba'dihi. Mun yi maka wahayi kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuh da annabawan da suka biyo bayan shi. A wannan ayan shi kaga ya fara kawo Annabi Nuh, wato ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe, sannan kuma ya kawo Annabi Nuh shine annabin farko, wato manzon farko, ya kawo manzon ƙarshe, ya kawo manzon farko, shi saka na wayanda suka shigo tsakanin su ya kawo su a ƙarshe. Awhayna ilayka khatamun nabiyyin kama awhayna ila Nuh, farkon manzannai, wan nabiyyin min ba'dihi, da annabawan da suka biyo a bayan Annabi Nuh. Saboda haka mun yi imani da wayannan duka. A wannan ayan za mu ga cewa ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila alaina, shi ya fara gabatar da abin da aka saukar mana na Alqur'ani, saboda Alqur'anin nan shine littafin da ya haɗe wa'annan littattafan gabaki ɗaya, ya kawo abin da suka kawo, ya yi ƙarin bayani a cikin abin da wa'annan littattafan suka zo da shi. Nan kuma don a ƙara tabbatar da muhimmancin Alkur'ani da kasancewan wa'annan littattafan gabaki ɗaya shine shugabansu. Mun yi imani da abin da aka ba Annabi Musa na Attaura, haka mun yi imani da abin da aka ba Annabi Isa na Injila da sauran mu'ujizozi da aka ba wayannan annabawan. Nan bayan ya ce wato wa ma uti wan nabiyina, shi ce wa ma utiya Musa wa Isa, da kuma abin da aka ba Annabi Musa da Annabi Isa. Wannan shine ake ce ma shi ce wan nabiyyin, ya ce da annabawa. Wannan shi ake ce wa ataful am ala al khas, ya kawo su ɗaya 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 ɗaya, shi kuma ya ce da annabawa, mana hadda waɗanda ba kira sunansu ba a cikin wannan ayar. Sa'an nan wayannan sauran annabawan sun kama da su Annabi Dawud da Annabi Suleiman, su Salih, su Annabi Hud, su Ayyub, dukkansu mun yi imani da su, hadda wanda Allah ma bai ba mu labarin su ba. Allah ya ce wa rusulan lam naqsusuhum alaik, akwai wasu manzannin ba mu baka labarin su ba, dukkan su mun yi imani da su. Ya fara gabatar da imani da littattafai kafin yayi bayanin imani da ainihin manzannin, saboda ainihin wato asalin imanin yana daga cikin wayannan littattafan, kuma ya fara gabatar da ainihin wanda aka saukar mana, wanda shine Qur'ani, tare da kasancewan shine ya zo a ƙarshe. Allah ya umarce mu da imani da shi da annabawansa gabaki ɗaya. Wannan ainihin umarnin kuma umarni ne magamiya, haɗaɗɗiyar wato umarni. Wasu mabiya addini ba su fita a cikin wannan ba. Kowannenmu, kama daga kan mutanen Annabi Nuhu har zuwa kan mutanen Annabi Isa, dole ne mu yi imani da annabawan da suka wuce a gabanin annabawanmu, sannan kuma mu yi imani da annabawan da za su zo bayan annabinmu. Babu bambanci a wurin imani tsakanin annabawan nan, ba mu bambanta wani, mu yi imani da wani, mu ƙi imani da wani. Mu ba kaman Yahudawa ba ne, mu Musulmai ba kaman Kiristoci ba, da su a nasu suna imani da wasu, ba su imani da wasu. Shi dai kawai mu muna imani da duka, nu'min bil kull, muna imani da dukkanin manzannin Allah, cewa kowane annabi da Allah ya aiko shi, kowane manzo da Allah ya aiko shi, mun yarda da shi cewa lalle shi dan aike ne a wurin Allah. Sannan gabaki ɗayan mu kuma mun miƙa wuya da Allah da ya masa biyayya. Bayan Allah ya umarce mu da imani, shi ya ce wa nahnu lahu muslimun, saboda ya ƙara tabbatar da cewa mu masu miƙa wuya ne ga Allah, ba mu neman wani abu banda ainihin musulunci. Wanda ya nemi duk wani addini da zai bauta ma Allah ba musulunci ba, Allah ya ce falan yuqbal minhu, ba a karɓa masa kai tsaye, ba karɓa. Kuma zai zo a lahira yana daga cikin tsantsan masu hasara, wa fil akhirati min al khasirin, yana daga cikin masu tsantsan hasara. Imamu Muslim da Imamu Ahmad sun rawaito hadisi daga Nana Aisha, Ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani abu na bauta ba umarninmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce ba umarnin ba mu ce ya je ya aikata ba, fa huwa raddun, wannan abin mayar masa ne, abin mayar masa ne, Allah ba zai karɓa ba. Sannan Allah ta'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu. Ma'ana man salaka tariqan, duk wanda ya shiga wata hanya siwa ma shar'ahu Allah, banda wanda Allah ya shar'anta, falan yuqbal minhu, ba a karɓa masa. Zai zo a lahira yana cikin masu hasara, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi sahihi yana cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Sannan ya ce wa qala al-imam Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito hadisi ya ce haddathana Abu Sa'id maula Bani Hashim qala haddathana Abbad bin Rashid qala haddathana al-Hasan qala haddathana Abu Hurairah idh dhaka wa nahnu bil Madina. Yace Abu Hurairah ya mana hadisi a lokacin muna Madina. Qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taji'ul a'malu yawm al-qiyamah, ayyuka za su zo a ranar tashin kiyama. Fataji'u sala, shi sallah ta zo. Fataqul, ta ce ya rabbi, ya Ubangiji, ana sala, ni ce sallah. Fa yaqul, sai Allah ta'ala ya ce innaka ala khair, kai sallah kana kan alkhairi, ba da kai ake waje gefe. Wata ji'u sadaka, sadaka kuma ta zo. Fataqul ya rabbi, ya Ubangiji, ana sadaka, ni ce sadaka. Fa yaqul, sai ce innaka ala khair aw innaki ala khair, ke kina kan alkhairi, je gefe. Thumma yaji'u siyam, sannan azumi ya zo. Fa yaqul, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, ana siyamu, ni ne azumi. Fa yaqul, sai ya ce masa innaka ala khair, kai ma kana kan alkhairi. Thumma yattaji'u al'amal, ya ce sannan ayyuka duk gabaki da za su zo. Kullu zalika yaqulu Allah ta'ala, ko wani aiki in ya zo ya ce ni ne kaza, sai Allah ya ce masa innaka ala khair ko innaki ala khair. Thumma yaji'u al-islam, sannan shi musuluncin gundarinsa ya zo. Fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, anta salamu wa ana al-islam, ya Ubangiji kai ne assalam, ni kuma ni ne musulunci, ni ne islam. Fa yaqulu ta'ala, shi Allah madaukakin sarki ya ce innaka ala khair, kana kan alkhairi. Al-yawma bika al-yawma akhudhu wa bika u'ti, da kai musuluncin ta kanka ne zan karɓi aiki, ta kanka zan ba da lada. Mana wanda ya biyo ta kofan ka kai musulunci ya zo da aiki, na karɓa. Wanda ya bi ta kofan ka ya aikata aiki, zan biya shi, zan ba shi lada. Qala Allah ta'ala fi kitabihi, Allah ya ce a cikin littafinsa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, ba a karɓa masa. Wannan hadisi ya ce tafarrada bihi Ahmad, Imam Ahmad ya kadaita a wurin ruwayan shi. Qala Abu Abdurrahman Abdullahi ibn Imam Ahmad, dan Imam Ahmad ya ce Abbad bin Rashid thiqa. Abbad bin Rashid da ya zo cikin ainihin isnadin ya ce thiqatun, walakin al-Hasan lam yasma' min Abi Huraira. Yace shi dai al-Hasan da ya koro hadisin daga Abu Huraira bai ji hadisin daga Abu Huraira ba. Wannan hadisin an rawaito shi cikin al-Musnad, an rawaito shi cikin al-Haythami ya rawaito shi cikin littafin shi al-Mujma'. A ƙarshe dai suka ce baqiyatu rijal Ahmad as-sahih, sauran wa'anda suka rawaito hadisin rijal Ahmad ne as-sahih. Wannan hadisin in ya inganta yusta'nasu bihi, ana ainihin wato ɗebe kewa da shi a wurin fassaran wannan ayan. Wallahu ta'ala a'lam.